Hukunci dangane da ainihin itikafi. Menene itikafi? Idan ba ku manta ba, a cikin ayar mun ji Allah yana cewa wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi. Kar ku sake ku sadu da mata a halin kuna ainihin wato itikafi a cikin masallatayya. Itikafi da Larabci abin da ake kira shine mulazama, wato mutum ya dukufa. Gashi nan Allah madaukakin sarki a bisa harshen Annabi Ibrahim yake cewa ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifuna. Waɗanne gumaka ne na ga kun dukufa kuna ta bauta musu? To duk inda mutum ya dukufa ya nace yana wani abu, sai a ce yana itikafi a Larabci. Amma a cikin harshen shari'a, itikafi shine lazimtar wata biyayya ta Allah Maɗaukakin sarki a wani wuri na musamman, ba a kowane wuri ba, a wani lokaci ƙayyadadde na musamman, da wasu nau'ukan ibadoji na musamman, da wasu sharuɗa da ƙa'idoji na musamman, waɗanda duk za mu zo mu fassara su insha Allahu ta'ala. To Imam al-Qurtubi sai ya ce bayyana jalla wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa annal jima'a yufsidu li'itikafa, jima'i yana ɓata itikafi. Wa ajma ahlul ilmi ala anna man jama'a imra'atahu wa huwa mu'takifun amidan lidhalika fi farjiha annahu mufsidun li'itikafi. Malam musulunci sun haɗu akan cewa duk wanda yake itikafi kuma ya sadu da matar shi da gangan, ba da mantuwa ba, ya sadu da ita ta cikin farjinta, ba wai ye wasa da ita ba, to shikenan itikafin shi ya ɓaci. Waqtalafu, inda suka yi saɓani, fi ma alaihi idza fa'ala zalika, idan ya aikata haka akwai wata fansa akan shi. Faqala al-Hasan al-Basri wa az-Zuhri, malamai biyu, al-Imam al-Hasan al-Basri da Zuhri, suka ce alaihi ma ala al-muwaqi'i ahlihi fi Ramadan. Mutumin da ya sadu da matar shi da rana tsaka da Ramadan, ai zai yi ramuwa ko kuma zai yi kafara. Waɗannan malaman suka ce duk mutumin da ya sadu da matar shi da daddare yana itikafi, to zai ainihin rama guda ɗaya kuma zai yi kafara. Wannan ita ce fatawarsu. Sai dai gaskiya saboda Allah ba daidai ba ne a yi kiyasin wannan ainihin ɓata itikafi da kuma saduwa da mace da ainihin rana da watan azumi, domin wancan akwai nassi da ya wajabta ramuwa da kafara, wannan ku babu wani nassi, sai dai a ce itikafin shi ya ɓaci. Me zai yi? Sai ta taya shi ɗauko tabarma da mayafi su dawo gida. Kamar mutum ne yana aikin hajji jama'a, yana cikin ihrami sai ya sadu da matar shi, yana cikin aikin hajji, bai warware harama ba, sai ya sadu da matar shi, aikin hajji ya ɓaci. Me zai yi don gyarawa? Babu wata gyarawa, ba wata sadaka. Kawai sai su shiga kasuwa su fara haɗa tsaraba, su jira sauran alhazai an gama a taho. Kuma duk wanda ya ce musu Alhaji ya san cewa ƙarya ne, ba alhazai ba ne, don ba su hau ba. Ina fata an gane, in ma sun hau Arafat sun faɗo. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wannan ita ce gaskiyar magana, babu wata fansa a kansu, sai dai gaskiya ba daidai ba ne, mummunan laifi ne a irin wannan hali. Fa'amal mubashara, dangane da mutum yana itikafi ya rungumi matar shi min ghairi jima'in, ba tare da jima'i ba, fa in qasada bi hatta talaffuz fa hiya makruha. In yayi da nufin jin daɗi ne, to wannan ainihin makaruhi ne. Wa in lam yaqsud, in kuwa ba da nufin jin daɗi ba ne, lam yukrah, to ba makaruhi ba ne. Lianna Aisha radiyallahu anha kanat turajjilu ra's Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa mu'takif. Saboda manzon Allah yana itikafi a masallaci, kun san cewa cikin gidan shi yana haɗe da masallacin, sai yana ainihin miƙo kanshi da gemun shi, Aisha tana taje mishi. Wa kanat la mahalata tamassu badana Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama biyadiha. Kai dai ka san ba zai wuta taje mishi kai ba sai ta taba jikin shi. Fadalla bidhalika ala anna al-mubashara, sai wannan ya nuna cewa taba mace in kana itikafi matarka bi ghairi sha'awa, in dai ba da sha'awa ba ne, ghairu mahzura, ba haramun ba ne. Hadha qawlu Ata'in wa Shafi'i wa Ibn al-Munzir. Daga cikin malaman fiqh, malam Ata da Imam Shafi'i da Malam Abubakar Ibn al-Munzir su suka ainihin yi wannan fatawa. Qala Abu Umar, amma al-Imam Ibn Abdul Barr shi ko cewa yi wa ajma'u ala anna al-mu'takif la yubashiru. Sai dai kuma malaman musulunci sun haɗu akan cewa bai kamata fa mutum yana itikafi kuma yana runguman mace ba.
Wala yuqabbilu, ko kuma yana sumbantar ta. Waqtalafu fi ma alaihi in fa'ala. Sai dai to in ya ƙi ji ya rungume ta ko ya kissing ɗinta, ya sumbance ta, faqala Malikun wa Shafi'i, Imam Malik da Shafi'i suka ce in fa'ala shay'an min zalika fasada itikafuhu. Su Imam Malik kam sun riƙe wuta, suka ce yana runguman matar shi ko ya sumbace ta, itikafi ya ɓaci. Qala al-Muzani, Muzani almajirin Shafi'i ya ce, wa qala fi mawdi'in akhar min masail al-i'tikaf: la yufsidu al-i'tikaf min al-wata'i illa ma yujibu al-hadda. Yace jima'i ma baya bata itikafi sai jima'in da yake wajabta haddi, shine sai jima'in da kan azzakari ya bata. واختاره المزني قياسا على أصله في الحج والصوم. A takaicen takaitawa jama'a, dukkan mutumin da yake itikafi kai ya rungumi matar shi, kai ya sumbanci matar shi. Idan kuma ya aikata haka da nufin jin daɗi, to bai kyauta ba. Amma in ya aikata haka ba da nufin jin daɗi ba, babu wani laifi. Inda matsala take a nan, idan ya rungume ta, jin daɗi ya kai jin daɗi har ya zubar da mani ko mazi, ko itikafi ya ɓaci? Gaskiyar lamari itikafi bai ɓaci ba, sai dai ya aikata laifi, sai ya fita ya je wankan janaba, ya dawo ya tuba game da ainihin laifin da ya yi. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Idan ba ku manta ba, mun fara tattaunawa dangane da cewa menene itikafi. Qurtubi da kanshi ya ce, walamma kana al-mu'takifu mulaziman lil amali bi ta'ati Allah muddata itikafihi, yayin da ya zama mai itikafi lallai ne ya lazimci bautar Allah matsawar zaman shi. A nan ne za mu tsaya mu yi nasiha dangane da 'yan uwa waɗanda suke itikafi duk da ike tun farko sun kauce hanya. Gaskiyar lamari, ba daidai ba ne kana itikafi ka tafi da wayarka, balle ka tafi da laptop computer kana browsing, balle ka tafi da rediyo kana jin BBC da Murya America. Ko tafsiri za ka ji bai halatta maka ba. Lallai ne ka dukufa kawai sallah, karatun Alkur'ani, zikirori, addu'o'i da makamantansu. Abin da ya zama babu makawa, kamar yadda za mu zo mu tattauna, shine shiga ban ɗaki, wanka, cin abinci da makamantansu. Su ne kawai za a iya yadda ka yi, sai bacci, sai kuma ka ɗan samu lokaci da za ka zauna ka huta ka shakata, domin ka tsara kanka ne don ibada. Yaushe za ka yi wa kanka tawili cewa kana jin tafsiri? Yaushe za ka yi wa kanka tawili da cewa ka kama BBC kana ji, ko kuma kana browsing internet, ko kuma kana ainihin wato itikafi kana amsa wayoyi, kana ta kasuwanci a ciki? Mutum kaga ya fito a guje ya ce, "Eh, don Allah akai buhu 5, eh akai, da Allah ayi haƙuri, eh buhu 5 za a kai buhu 5, eh ina itikafi ne, ayi haƙuri." Ah, itikafi ya ɓaci, kar kai wayo kawai, gwamma ka je ka sai da buhu 5 ɗin kama da kasara. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Dan haka sai malam ya ce lazimahu hadha li'tika hadha lismu, dole ne wannan suna na itikafi ya lazimce shi, shine ka dukufa wajen ibada. Wa huwa fi urfi shar, dan haka a shari'ar musulunci mulazamati ta'atin makhsusa, dole ne ka samu wata biyayya ta musamman ka nace mata, fi waqtin makhsus, a wani lokaci na musamman, ala shartin makhsus, a bisa wani sharadi na musamman, fi mawdi'in makhsus, a wani wuri na musamman. Waɗannan matsalolin da malam ya faɗi zai zo ya bi ɗaya bayan ɗaya ya warware mana su insha Allahu ta'ala. Jama'ar musulmi, haka fa ya kamata a ba a fassara mana Alqur'ani gaskiya. Ba wani salo ne ni Albani na ɗauko ba. Duk inda ya kamata a fassara Alqur'ani, abin da ya kamata kenan waɗannan littattafan aje a ɗibo su, a zo a karanta musulmi menene malamai suka faɗi a ƙarƙashin tafsiri. Wannan shine zai hana ka damar kai ka shigo da ra'ayinka. Amma ka riƙe tafsiri ko ka riƙe matanin Qur'ani ko ka zo ka ne da ka in aka ja maka aya ka fassara, sauran sai ka faɗa mana ra'ayinka. Ina muka kwana, ina za mu tashi, ba mu sani ba. Saboda haka wajibi ne ayoyin Alkur'ani a rinka bin su ɗaya bayan ɗaya. Waɗanda suka shafi tauhidi a tattauna tauhidi, waɗanda suka shafi shirka a tattauna, waɗanda suka shafi sunna a tattauna, waɗanda suka yi magana bidiyoyi a tattauna, waɗanda suka yi magana dokoki kuma a tsaya a tattauna, mu'amala aure, kasuwanci a tsaya a fayyace. Haka za mu zo kan wata aya wadda za ta yi magana dangane da idda jama'a, haka za mu tsaya sai mun fayyace idda fes insha Allah. Haka takaba sai mun fayyace ta fes. Haka istibra'i ga matar da ta yi zina ko karuwa ko wata bazawara wadda ta so ta aure, Duk haka za a zo a tattauna waɗannan. Haka insha Allah in aka je babin kasuwanci, za a bi a fayyace al'amuran kasuwanci ɗaya bayan ɗaya. Magana dangane da riba, haka za a zo a tattauna ɗaya bayan ɗaya. In aka zo magana jihadi, haka za a bi a fayyace ɗaya bayan ɗaya. Haka za a zo matsaloli na annoba da ke faruwa a ƙasashe. Duk wannan sura ta Suratul Baqara ta yi magana a kansu. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Har annobar amai da gudawa, zazzaɓi, ciwon kai, duk gaba ɗaya za a zo a tattauna a ƙarƙashin wannan tafsiri na Alƙur'ani. Saboda haka mu manufarmu ba shine a yi marmaza a sauke dan a juyo ba. A'a, a rayuwa in ka samu ka iya fassara wa musulmi Ƙur'ani so ɗaya, to ka yi ƙoƙari. Amma a ce duk shekara sai mun sauke, a to suka ce fa zuqu falan nazidakum illa azaba. Wannan karatun zuƙu ne, ina fata an gane. Malam ya ce wa ajma al ulama ala annahu laysa biwajibin. Malamai sun haɗu akan cewa itikafi ba wajibi ba ne, abu ne na mustahabbi. Wa huwa qurbatun min al qurab, abubuwa ne da ake yi domin neman samun kusanci ga Allah. Kana da wasu bukatu ga Allah, kana neman Allah ya yarda da kai, kana neman Allah albarkace ka, ya albarkaci zuriyarka, sai ka ware yini ɗaya ko dare ɗaya ko yini ɗaya da dare ɗaya ko kwanaki 10 ko makamantan haka, sai ka je ka yi itikafi. Wa nafilatun minan nawafil, kuma nafila ce. Amila biha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama wa ashabuhu wa azwajuhu. Manzon Allah yayi, sahabbai sun yi, matan manzon Allah sun yi. Wa yalzamuhu in alzama nafsahu, wa yalzamuhu in alzamahu nafsahu. Kaji an ce ba dole ba ne ko? Amma in kuma ka ɗaukar wa kanka za ka yi fa, to kuma ya zama dole. Ko kun fahimta jama'a? Wa yukrahu ad-dukhulu fihi liman yukhafu alayhi al-ajzu 'an al-wafa'i bi huquqihi. Sai dai kuma duk wanda ya san in ya fara ba zai iya bibiyar ka'idojin ba, malamai suka ce tun farko kai ya fara, domin makaruhi ne ka zo ka fara daga baya kuma ka gudu. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki kiyaye. Jama'a kun ji waɗannan su ne tattaunawa dangane da abubuwan da suka shafi itikafi. Wasu shekaru na taɓa zuwa masallacin Sultan Bello, na ga inda ake itikafi. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Abubuwa na kyama sun bayyana a daidai lokacin da zaka ga maza da mata sun fito suna hira da daddare, a halin kuma ana itikafi. Wata samartakan ma a nan za a kullata, a lokacin za a rinka exchanging wayoyi, a lokacin wani zai koma gefe guda yana ainihin yin free night call da wata. Jama'a ku ji tsoron Allah, in za ku yi ibada kawai ku yi ibada, in ba za ka yi ba ba lallai ba ne dama, sai ka koma ka yi bacci, iyakacin ta kenan. الثامنة والعشرون، darasi na 28, qauluhu ta'ala fil masajidi. Da Allah ya ce a masallatai in kuna itikafi kar ku sadu da mata. A ina ya dace a yi itikafi? Malam ya ce ajma'al ulama, malamai sun haɗu ala anna li'itikafa la yakunu illa fil masjid, akan cewa ba a yin itikafi sai a masallaci, ba a itikafi a ɗaki, ba a yin itikafi a wani wuri komai darajar shi sai dai a masallaci. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce fil masajidi, a cikin masallatai in kuna itikafi kar ku sadu da mata. واختلفوا fil muradi bil masajidi, sai dai kuma malamai suka tattauna waɗanne irin masallatan. Fa dhahaba qaumun ila anna al ayata kharajat ala naw'in min al masajid. Wasu malamai suka ce ita fa wannan aya da ta zo ta ce fil masajidi, al masajidi ɗin nan alifun da lamun ɗin nan na ma'arifa, wato definite article da ya shiga cikin masjid, masajid ya zama al masajid, the mosque, masallatayyan waɗanne? Wasu malamai suka ce ayan nan fa ta zo ne don ta bayyana waɗansu nau'in masallatai. Sai suka ce wa huwa ma banahu nabiyyun, don haka suka ce babu masallacin da ake itikafi sai masallacin da annabi ne ya gina shi tun farko, kal masjidil haram, kamar Ka'aba, Ibrahim da Ismail annabawa suka gina, wa masjidin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Da kuma masallacin Annabi da ke Madina wanda Annabi ya gina abin shi, wa Masjid Iliya, da kuma masallacin Qudus. Ruwa hadha an Hudhaifah ibn al-Yaman wa Sa'id ibn al-Musayyib. Malaman da aka samu sun faɗi wannan fatawa daga cikin sahabbai da tabi'ai akwai Malam Huzaifa da kuma ainihin Malam Sa'idu dan Musayyib. A ƙarƙashin wannan fatawar tasu sai suka ce fala ya juzu li'itikafu indahum fi ghairiha. Duk wani masallaci da ka je kai itikafi bai yi ba, sai in ka je cikin waɗannan masallatai guda uku shine za ka yi itikafi, sannan Allah ya karɓa. Hadisi ya tabbata akan haka wanda al-Imamu Abubakar ibn Abi Shayba da al-Imamu al-Isma'ili da Baihaqi suka ruwaito da isnadi sahihi, da al-Imamu Tahawi a cikin littafin Mushkilul Athar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce la itikafa illa fil masajid thalatha, babu itikafi sai cikin masallatan nan guda uku. Annabi ya lissafa masallacin Ka'aba da masallacin shi da masallacin Qudus. Wannan hadisi ya tabbata. Tunda hadisi ya tabbata akan haka, sai waɗannan malamai sai suka kafe akan cewa iyakacin inda kaɗai ya cancanta a yi itikafi kenan. Wa qala akharuna, waɗansu malamai ku cewa suka yi la itikafa illa fi masjidin tujma'u fihi aljuma'a. Suka ce ba itikafi sai masallacin da ake yin juma'a. Sai suka ce li'anna al-isharata fil aya, domin ayan nan da ta nuni take cewa fil masajidi, a cikin al masajidi ɗin nan, indahum ila zalikal jinsi min al masajidi, su kuma sai suka ce ayar tana nuni ne ga irin masallatan da ake sallar juma'a. Ruya hadha an Ali ibn Abi Talib. Ali dan Abi Talib na daga cikin malaman farko da suka yi wannan fatawa, wa Ibn Mas'ud da Ibn Mas'ud, wa huwa qawlu Urwa. Cikin tabi'ai an samu ainihin Urwatu dan Zubair, wal Hakam da ainihin al-Imam Hakam, wa Hammad da al-Imam al-Hammad, da kuma ainihin wa Zuhri, wa Abi Ja'far da al-Imam Abi Ja'far Muhammadu dan Ali, wato Ja'far as-Sadiq. Wa huwa ahadu qawlai Malik. Imam Malik ɗaya daga cikin maganganun shi kenan. Wannan magana ita ce ba a itikafi sai a masallacin Juma'a. Suka ce saboda kada sallar Juma'a ta tirsasa ka, in kana yi a wani masallaci da ba a yin Juma'a, ka tashi ka bar wannan wuri kuma ka tafi sallar Juma'a wani wuri, itikafin ka ya lalace. Sai suka ce don haka tun farko kar ka fara sai a masallacin Juma'a. Jama'a kun ji waɗannan malaman da suka yi wannan maganar. Akwai fatawa daga As-Sayyida Aisha, wadda ita ma Aisha ta ƙarfafi wannan fatawar cewa ba a itikafi sai a masallacin Juma'a. Wa qala akharuna, wasu ka cewa suka yi al-itikafu fi kulli masjidin ja'iz, ya halatta a itikafi a kowane masallaci. Yurwa hadha al-qawl, wannan magana an ruwaito ta an Sa'id ibn Jubair, daga Sa'id dan Jubair almajirin Ibn Abbas, wa Abi Qilaba da al-Imam Abi Qilaba cikin tabi'ai, wa ghairihim da waɗansu malaman. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Abi Hanifa wa ashabihima. Imam Shafi'i da Abu Hanifa da almajiransu duk fatawarsu kenan cewa kowanne masallaci za a iya yin itikafi. Wa hujjatuhum, mecece hujjarsu? Suka ce hamlul ayati ala umumiha fi kulli masjidin. Suka ce a ɗauki ayar a bisa yadda ta zo. Kai in ka san ƙa'idar Larabci, ka kalli ayar, za ka ga Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fi almasajidi. Almasajidi, sai suka ce wannan alifun da lamun na istighraqu jami'i jinsil masajidi ne, ya zo ne don ya nuna duk inda masallaci yake gaba ɗaya to za a iya yi. Imam al-Bukhari ma ya ɗauki wannan fatawar da ya kawo, sai ya ce wal itikafu fil masajidi kulliha, ya ce kowane irin masallaci kenan, ko a tsakar gidanka ka shata wani wuri ka gina masallaci, kenan za ka iya yin ainihin itikafi a ciki. Abin da suka duba a cikin ayar kenan. Ko kun fahimta jama'a? Wa huwa ahadu qawlai Malik. Kun ji ɗaya daga cikin maganganu biyu na Imam Malik. Imam Malik yana da maganganu biyu, wata magana ya ce a yi a masallacin Juma'a, wata kuma ya ce ko a wani masallaci za a iya yi. Wa bihi yaqulu Ibn Hanbal, shi ma al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Wa bihi yaqulu Ibn Ulayya Malam Isma'ilu dan Ibrahim dan Ulayya, shi ma fatawar shi kenan. Wa Dawud ibn Ali, da al-Imam Dawud dan Ali, shugaban mazhabin Zahiriyya. Wa Tabari, da al-Imam Tabari, babban malamin tafsirin duniya. Ibn al-Munzir, da al-Imam Abubakar ibn al-Munzir. Waɗannan malaman suka ce kowane masallaci ana iya yin itikafi. Idan kun fahimci wannan maganar da kyau jama'a, to iyakacin maganganun da malamai suka yi kenan. Maganganu uku: wasu sun ce sai masallacin da Annabi ya gina, wasu sun ce sai masallacin da ake sallar Juma'a, wasu kuma sun ce a kowane irin masallaci za a iya yi. Idan muka dawo muka dubi kowace magana ɗaya, muka yi waiwaye dangane da dalilanta, za mu ga magana farko dai mun ji hadisin da masu ita suka dogara da shi, kuma hadisin nan sahihi ne. Magana ta biyu, mun ji masu ita me suka dogara da ita. Sun dogara da fatawa as-sayyida Aisha ne cewa ba a itikafi sai a masallacin Juma'a. Magana ta uku, masu ita su kuma sun dubi zahirin ayar ne, sai suka ce tunda dai ayar da ta zo ta ce fil masajidi, a cikin masallatayya, to ta haɗe kowane irin masallaci kenan. To in muka dawo muka fara kallon waɗannan dalilai ɗaya bayan ɗaya, waɗanda ke cewa sai a masallacin Annabi za a yi itikafi, abin da suka duba dangane da wannan hadisi shine hadisin ya zo ya fassara ayar, don haka abin da ya zama wajibi kawai a tafi zuwa ga wannan hadisin. To sai waɗancan ɓangarori biyu sai suka yi ca a kansu, sai suka ce ba za a yi haka ba, wannan hadisin naku ya inganta amma an soke shi. Na daga cikin malaman da suka faɗi wannan maganar al-Imam Tahawi a cikin littafin shi Mushkilul Asar, ya ce hadisin ya inganta, sai dai kuma an soke hadisin, don haka ba za a yi aiki da shi ba. Wasu kuma malaman suka ce a'a, hadisi ya inganta ba a soke shi ba, sai dai hadisin ba ya zo ba ne don ya ce babu itikafi sam, yana cewa ne la'tikafa kamilan, babu cikakken itikafi sai a cikin waɗannan masallatan. Kenan zaka iya zuwa kai itikafi ko ina ya yiwu, amma waɗannan masallatan nan ne zaka je kai itikafi ka samu cikakken lada. Kun ji amsoshin da malamai suka dawo suka ba su. Za mu dawo mu sake waiwayar maganar insha Allahu ta'ala. Su kuma waɗannan na biyu sai suka ce to ai tun daga fassarar da ta zo daga matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewar ba a yin itikafi sai a masallacin Juma'a, to wannan ainihin fassarar ta ishe su. Sai suka ƙara da cewa domin ita ayar ta zo ne ma don ta fayyace cewa masallatan Juma'a ne kaɗai za a yi itikafi. Su kuma masu magana ta gaba su ba su dubi wani hadisi ba, abinda suka duba kawai ayar suka duba. Da suka dubi ayar kawai sai suka ce tunda dai aya ta ce a masallatayya, to duk wani hadisi, duk wata fatawa, duk wani saɓani a kau da shi gefe guda, kawai a je kowane masallaci a yi itikafi. Gaskiya saboda Allah, maganar farko ita ce maganar da take daidai, kuma maganar da ta zama wajibi a dawo a yi nazarinta domin a ɗauke ta. Bai halatta a yi itikafi a kowane masallaci ba sai masallacin Ka'aba da na Madina na Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma masallacin Baitul Maqdis. Me yasa? Saboda wannan hadisin. Na farko dai hadisi ne sahihi, malamai sun haɗu kaf akan inganta hadisin, babu ƙura dangane da inganta shi. To ba za ka yi da'awar an shafa hadisi ba sai kana da tarihin wanda ya shafe shi. Imamu Tahawi da ya waccan magana a cikin littafin Mushkilul Asar, ko kaɗan bai kawo hujja gamsasshiya da ke tabbatar da an shafa hadisin ba. Don haka hadisi yana nan muhukami, wato za a yi aiki da shi ba a shafe shi ba. Masu cewa la'tikafa kamilan, babu itikafi kamili cikakke, sun yi kuskure, domin idan la ta zo ta nafiyu, ta korewa, idan ta taso suna wanda yake na kira ne, to tana fa'idantar da umumi ne. Wato in ta ce babu, sai ya zama sunan da ya zo gabanta na kira ce, ko kuma hukuncin shi hukuncin na kira ne. To a ƙarƙashin wannan tana cewa gaba ɗayan wannan abun babu. Misali, la ilaha, Babu abun bautawa. Inda an tsaya a nan, har Allah ana cewa ba za a bauta mai ba kenan. To amma da aka ce illallahu fa, sai Allah. Kana jin ya halatta gare ka ka ce la ilaha kamilan illallah? Babu wanda za a bauta wa cikakkiyar ibada sai Allah. Wato kenan kana cewa za a iya bauta wa wani? A ƙarƙashin wannan maganar cewa la'atikafa kamilan ba za a ɗauke ta ba in dai iya wannan hadisin ne, sai inda an samu wani nassi na hadisi wanda ya rage mata faɗi. To sai wasu suka yi shirɓaguwa, sai suka ce au, yo ai wancan hadisi na Aisha zai iya rage mata faɗi, tunda cewa aka yi babu itikafi sai a masallacin Juma'a. Sai aka ce da su wane ne ya faɗi? Sai suka ce Aisha ce ta faɗi. Sai aka ce ai ba haka ake aikin ba. Annabi ya faɗi magana, matar shi ta rage faɗinta? Da dai cewa te annabi ne ya faɗi, to da anan sai a ce to kenan yanzu wannan maganar ta annabi ta rage faɗin waccan, ta ainihin wato tsukewar da can ta yi ta ƙara buɗa ta, cewa kenan ba sai lallai masallatai uku ba, za a iya yi a masallatan Juma'a ba. Amma annabi ya yi magana ya ce sai a masallaci uku, matar shi ta ƙara da cewa a kowane masallacin Juma'a za a iya yi, malamai suka ce ba a karɓi wannan ba. Sai wasu suka yi ta ƙoƙarin ta'awili kuma cewa ai shi hadisin na Aisha, ko da ike maganar Aisha ce, amma hukuncin shi hukuncin mauqufi ne. Sai aka ce babban malami al-Imam Ad-Daraqutni ya ce a'a, ko ɗaya, wannan hadisi mauqufi ne, magana Aisha ce ba magana annabi ba ce, kuma ba ta ɗaukar hukuncin maganar annabi, musamman ta yi karo da maganar da ta tabbata annabi ya faɗi. Kun ji amsar da aka bayar ga waɗannan na biyu kenan. Su kuwa na farko ƙa'idar larabci kawai suka riƙe suka fassara Alƙur'ani da shi, wanda ƙur'ani balarabe ne, kuma ana iya ɗaukan harshen larabci a fassara Alƙur'ani, amma da sharaɗi idan ba a samu wata aya ko wani hadisi sun zo da fassara ta musamman ba. Idan yanzu da a ce Allah Maɗaukakin sarki da ya ce aqimus salata wa atuz zakata, da babu wata aya babu wani hadisi da ya kwatanta ibadar sallah, da sai a ce abin da ake nufi da sallah a nan addu'a. To kenan ba za ka dubi Alƙur'ani ka fassara shi da tsurar larabci ba, sai in ba a samu wata aya ko wani hadisi wanda suka zo mishi da fassara ta musamman ba. Don haka Imamul Bukhari da shi da malaman da suka ɗauki wannan ayar cewa hujja ce akan a yi itikafi a kowane masallaci. An fahimta jama'a? Hakika ba su dace ba, domin wannan alifun da lamun ɗin ba yana nuna alifun da lamun ne na istighraqu jami'il jinsil masajidi ba, ba ya zo ne don ya bayyana dukkan wani gini da ake kira masallaci za a iya itikafi ba. A'a, na ahad ne, ahad az-zihni. Ma'ana ba za ka iya sanin waɗanne irin masallatai ba ne sai in ka yi bincike ka gano a cikin sunna. Kenan kar ku sadu da mata a hali kuna itikafi a cikin masallatan. In aka ce waɗanne masallatai, sai a ce masallacin Ka'aba da na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da masallacin Qudus, su ne ake nufi. Kenan yanzu wannan irin gano masallatan kaɗai yana cikin kwakwalwar wanda ya san wannan hadisin ne. A ƙarƙashin wannan, gaskiya saboda Allah ba mu ganin halaccin yin itikafi a wani masallaci a Najeriya ko a Pakistan ko a Saudiya ko a Makka ko a Madina ko a birnin Kudus sai waɗannan masallatan. Abinda muke cewa, hatta a garin Makka ba za ka tafi masallacin Bin Ladin ko masallacin anguwa Hafayir ko Nakasa ko wani masallaci na Misfala kai itikafi ba sai a masallacin Ka'aba. Hatta a Madina ba za ka je masallacin Quba ko Masjidul Qiblataini, Masjidu Bani Sulaimin ko wani masallaci ka je ka yi ainihin itikafi ba sai a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta a birnin Kudus ba za ka je wani masallaci da ke cikin garin nan na Ramallah ko Filistin sai wannan masallaci da Annabi Ishaq ya gina. Wannan ita ce fatawarmu.
Ita muka gamsu da ita. Kuma abin da muke cewa shine duk inda aka yi itikafi in ba waɗannan wurare ba, to bai inganta ba kuma bai yi ba. Ta iya yiwa wani ya ce, a yanzu to kun hana itikafi kenan? Sai mu ce ba mu muka hana ba, kuma annabi ma ba hana waye ba, cewa aka yi ka tafi masallacin Ka'aba. In ka ce ba ni da hali, sai a ce ka haƙura. Aikin hajji da yake farilla, idan baka da hali kana tafiya waɗancan tuddai na Jos, ka je ka rinka Safa da Marwa wurin? An fahimta jama'a? So kar ka ɗaukar wa kanka da zafi cewa ya za a ce ba za a yi itikafi ba. A yo, dan me za a ce ba za a yi aikin hajji ba sai a Makka? Saboda nassi ne ya ce haka. Ma nan nassi ne ya ce. Inna ma fatawa wadda ba daidai ba ita ce ta fara zuwa gare ka, sai ka ginu a kanta, sai kake ganin duk wata fatawa da ta zo maka ba za ka iya ɗaukar ta ba. Dama Gazali ya faɗi cikin Ihya'u Ulumuddin, ya ce yana daga cikin illar a kimsa wa mutum abin da ba daidai ba, daga baya in daidai ɗin ya zo sai a yi ta jayayya da shi. Shi yasa mu muke da wani manhaji a cikin aƙida ta Ahlus Sunna, ita ce at-tasfiya wa tarbiyya alal musaffa. A tsaya a tace addini tukuna, sannan sai a tarbiyyanci mutane akan addinin da yake tatacce. Kada a tarbiyyanci mutane akan komai, daga baya kuma a zo ana ƙoƙarin gyara a yi ta jayayya da mutane. Da haka jama'a, wannan ita ce fatawarmu. Ka je ka samu littafin ainihin Silsilatul Ahadith Sahiha a cikin mujalladi na 6, zaka ga gamsassun bayanai. Ka samu littafin Al-Insaf fi Ahkam al-I'tikaf na ainihin Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Asari Afari, zaka samu gamsassun bayanai akan haka insha Allah, da kuma sabon bugu na littafin Qiyam Ramadan. Waɗannan su ne abin da ainihin muka gamsu da su. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Malam ya ce at-tasi'atu wal 20, darasi na 29: wa aqallu li'tikafi inda Malikin wa Abi Hanifata yawmun wa layla. Imamu Malik da Abu Hanifa suka ce mafi ƙarancin itikafi sai ka wuni kuma sai ka kwana, sai ka yi awa 24. Shine in aka yi sallah asuba ka shiga itikafi, to ba za ka fito ban an yi magariba, sai kuma goban an yi wata sallah asuban. Imam Malik ya ce wannan shine mafi karanci. Amma hadisi ya zo daga Sayyidina Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, wanda yake tabbatar da cewa dare ɗaya ma ya isar ma itikafi. Sai zo ya ce manzon Allah, ya manzon Allah, na yi alkawarin zan yi itikafi tun a jahiliya a masallacin Ka'aba na dare ɗaya. Manzon Allah ya ce ka je ka cika alkawarinka. Sayyidina Umar ya je ya shiga bayan sallah magariba, bayan sallah asuba ya fito. Don haka babu laifi, kana da zaɓi, za ka iya na dare ɗaya, za ka iya na wuni guda. Idan na dare ɗaya za ka yi, sai ka je sai ka yi sallan magariba a cikin masallacin Ka'aba ko masallacin Kudus ko masallacin ainihin Madina na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan shi kenan sai ka shiga waɗannan ibadoji har sai lokacin da ainihin aka kira sallah ta asuba cewa alfijir ya fito, to wannan itikafi ya ƙare. Idan na yini ɗaya ne, za ka iya shiga daga sallah alfijir zuwa kiran sallar magariba ka fita, ya halatta gare ka. Ka je ka dukufa da karatun Alkur'ani da salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da addu'o'i da komawa ga Allah. Almufiyatu 30, darasi na 30. To sai dai kuma ga wata matsala. Ita matsala ita ce, shin itikafi sai da azumi a baki? Wasu malamai sun ce i, suka ce domin ai shi yasa ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya gwama hukuncin azumi da itikafi. Shi yasa kuma ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya sako maganar itikafi a cikin ainihin harkar azumi. Kenan suna cewa ko da ba da watan azumi ba, to lallai ilalla in za ka itikafi sai ka yi azumi. To amma kai daga jin wancan hadisin na Umar za ka gane fatawarsu akwai abin gyara a ciki, saboda Annabi ya kyala Umar ya je ya yi itikafi da daddare. Ana azumin dare? Ba a yi. Daga nan za ka gane cewa ba sharaɗi ba ne. In ka yi itikafi da azumi madalla, In ka yi shi babu azumi a bakinka, babu laifi. Wannan ita ce maganar da take daidai. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Hadisan duk da suka zo suna wajabta tirsasa cewa dole itikafi sai da azumi, malamai sun tabbatar da rashin ingancinsu, waɗanda galibinsu Abu Dauda da Dara Qutni ya ainihin fitar da su. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sa'annan sai malam yake cewa walaysa lil mu'takif an yakhruja min mu'takafihi illa lima la budda lahu minhu. Bai halatta kana itikafi kana fita daga masallaci ba sai abin da ya zama babu makawa. Lima rawal a'immatu an Aisha radiyallahu anha qalat, saboda limaman hadisi su Bukhari da Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah sun ruwaito hadisi daga As-Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama idza atakafa yudni ilayya ra'sahu fa urajjiluhu. Manzon Allah in yana itikafi sai ya miƙo min kanshi rinka taje mishi. Wa kana la yadkhulu albayta illa li hajati al-insan. Manzon Allah baya shiga cikin gida sai dai buƙatar da ke shigar da mutum cikin gida. Turidul gha'ita wal bawl, tana nufin in annabi zai tsuguno na biyan buƙata ta ba haya ko fitsari. Wala khilafa fi hadha bayna al umma, al'umma musulmi kaf sun yadda da wannan magana, babu saɓani. Wala bainal a'imma, limamai ma duk sun yadda da wannan magana. Fa idza kharaja al mu'takif li daruratin wa ma la budda lahu minhu wa raja'a fi fawrihi ba'da zawali ad-darura. Malam ya ce idan har mai itikafi ya fita saboda wata larura ta dole, kamar tsugunan kashi, fitsari, nemo abinci, ko rashin lafiya ya taso da shi sai ya tafi neman magani, to in ya dawo cikin masallaci bana alama madha min itikafihi wala shay'a alayhi, sai ci gaba da itikafin shi ba komai. Wa min ad-darura, na daga cikin larurar da za ta fitar da mai itikafi, al-marad, rashin lafiya, al-bayyin, wadda take bayyananniyar rashin lafiya, wal haidu, da kuma ainihin haila. To haila ko in ta zo mace tana yanke itikafinta? Ba ta yanke itikafinta, sai dai ta fita ta je ta gyara jikinta, ta samu auduga ne ko tsumma ta share, ta gyara, ta shigo cikin masallaci ta ci gaba, babu laifi insha Allah. Wannan mas'alan na san cewa ta yi nauyi da yawa, amma ku yi haƙuri, za mu zo inda za a yi magana dangane da hukuncin mata masu haila insha Allah. A nan ne inda za mu zage kwanduwa mu tattauna. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan malamai suka ci gaba da tattauna maganganu dai ɗaya bayan ɗaya har suka kai ga ainihin cewa al-mu'takifu idza ata kabiratan fasada atikafuhu. Kana cikin itikafi sai ka aikata wani babban laifi, ƙarya, gulma, tsegumi, ƙazafi, zina, shan giya, sata a cikin masallacin nan, to itikafi ya ɓaci. Li'anna al-kabirata diddul ibada, domin ita babban zunubi tana rugurguza dukkan ibada ne. Kama annal hadatha diddu taharati was sala, kamar a ce kana da tsarki ko kana sallah sai kai tusa ko kashi ko fitsari, ai kaga sallah ta ɓaci. To kana itikafi sai kai wasu abubuwa waɗanda ba su halatta ba, to shikenan ibadarka ta lalace. Wa tarku ma harrama Allah ta'ala alaihi a'la manazil al-i'tikafi fil ibada. Malam ya ce barin abubuwan da Allah ya haramta suna daga cikin mafi ɗaukakar darajoji na itikafi a wajen ibada. Qala Ibn Khuwaiz Mandad an Malik. Al-imam Ibn Khuwaiz Mandad, duttijo da na gaya muku, sai da ya kai shekara 63 sannan ya fara koyan addini, amma ya zo sai da ya waye gari ya zama babban malami. Idan kana karatun wannan littafi, duk sanda aka zo aka ce Ibn Khuwaiz Mandad ya ce, to jawabi ya ƙare. Idza qala al-hazanu fasaddiquhu fa innal ilma ma qala al-khizan. Ma'ana manyan malamai ne da Allah madaukakin sarki ya cire musu girman kai, sai Allah ya albarkace su. Dan shekara 63 ya je fara koyan alu wau alu an baki wau zalbara baguje alu lallan haƙuri, ya yi babbaku, ya yi farfaru, ya fara kaza har ya sauke ƙur'ani, ya hada, ya iya hadisai, ya iya fiqihu. Allah ya albarkaci wannan malami, al-Imam Ibn Khuwaiz Mandad, Allah ya gafarta mishi.
To malam ya ci gaba da tattauna ainihin matsaloli har sai ya kawo ga halin da muke ciki a yau. Yace istahabba Malikun liman i'takafa al-ashr al-awakhir an yabita laylatal fitr fil masjid hatta yaghduwa minhu ila al-musalla. Wannan goma ta ƙarshen azumi, idan har za ka yi itikafi a cikinta, Imam Malik ya ce ya so ka yi haƙuri daren sallah ka kwana a masallaci, daga nan ka wuce filin idi. To in ya so daga filin idi sai ka dawo gida. Wa bihi qala Ahmad, haka al-Imam Ahmad ya ainihin faɗi. Wa qala Shafi'i wal Auza'i, su Shafi'i da Auza'i ko suka ce yakhruju idza ghabati shams, suka ce ko da rana ta faɗi shikenan azumi ya ƙare, itikafi ma ya ƙare, sai ya fice shi. Amma dai abin da aka fi so shine ka bari ɗin ka kwana a cikin masallacin, saboda haka annabi yake. Annabi yana kwana a wayi gari sai ya wuce filin idi, daga nan sai ya wuce gida. Ƙarshen tika-tika tik jama'a, al-Imam al-Qurtubi sai ya ce fa hadhihi jumalun kafiyatun min ahkami siyami wal i'tikafi la'iqa bil ayat. Kaji waɗannan hukunce-hukunce da muka kwana 3 muna karantawa? Yace suna daga cikin jimillar hukunce-hukuncen azumi da itikafi waɗanda suka dace a tattauna dangane da waɗannan ayoyi, fi ma liman iqtasara alaiha kifaya. Yace kuma koda iya nan ka tsaya, ai ka samu ilimi. Yanzu jama'a ai mun kwashi karatu. Wallahu almuwaffiq lil hidaya, ya ce Allah shike datarwa, kuma Allah ya datar da mu zuwa ga shirya. Amma fa akwai sauran balli kaɗan na ayar, shine mai tilka hududullah. Tilka hududullah ɗin nan gata nan sai da ya ci mata ita ma kusan shafi ɗaya ya tattauna ta. Haka kazalika yubayyinu Allahu ayatihi linnas. Sarki ya tabbata ga Allah. Waɗannan da kuka ji jama'a su ne dokokin Allah. Kuma kamar yadda kuka ji Allah ya yi bayani dalla-dalla ko, abin da Allah yake yi kenan tunda Allah ke aiko da annaba, Allah bai taɓa aiko da annabi kawai a zo a ce wa mutane ku bautawa Allah ba, sai an nuna musu ya za su bautawa Allah. Don haka yadda kuka ji wannan shari'a tamu take bin ɗaya bayan ɗaya take bayani, yaushe za a ɗauki azumi, ina falalar yin sahur, ina falalar buɗe baki, ina falalar ciyarwa, ina falalar kaza, menene hukuncin itikafi, yaya kaza. Haka tuntuni Allah ɗabi'a shi ce haka yake wa bayin shi. Allah bai taɓa halittar wasu bayi ya bar su a cikin duhu ba. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Kowace al'umma sai da Allah ya aika mata da ɗan aiki. An fahimta jama'a? Shi yasa Allah ya samu hujja mai ƙarfi wajen hallakar da waɗanda duk suka kafirce mishi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.